To bismillah jama'a, mu duba. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, yau muna ɗaya ga wata ne ko 30? Eh, jiya dai 29, yau 30 ɗin ko? To, ni dai ban duba kalanda ba, amma dai san jiya 29, yau ya zama 30 daidai ga watan Rabi'u Sani ko shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imamu Tirmizi, sannan muna cikin Abawabul Jana'izi ar Rasulillah. Za mu tashi babi na 12, shine babu ma ja a fi karahiyatin na'ayi, babun da ya zo wajen haramta, an gane, wato labarin ba da mutuwa na alfahari. Annaya nan yana da ma'ana biyu, sun ce nau'aini, nau'i biyu ne. Akwai ba da labarin mutuwa irin na jahiliya, an gane da kyau ko, irin na alfahari, wannan annabi ya hana. Amma ba da labarin mutuwa don ‘yan uwansa, an gane, maƙotansa, al'umman musulmai su zo a haɗa ya masa sallah, wannan babu laifi, an gane, in dai ba a haɗa da nau'i irin na jahiliyar ba, an gane, wanda yake nuna alfahari, kamar yadda za mu ji bayani, shine ma'anan na'ayu. A nan karahiya yana nufin haramun, kamar yadda na sha faɗi, zan ƙara nanatawa. Magabatan mu kutubu sitti da su Imamu Malik da shauransu, in sun ci abu karahiya suna nufin haramun ne. Ai malam ya sha gaya mana wannan terminology ɗin nasu. Idan 'yan baya ne, malaman da suka biyo bayan bayan su, in sun ce karahiya ita ce wacce muke iya ɗauka mu ce makaruhi, ina fatan an gane. Amma duk magabaci in ya ce ma karahiya, to yana nufin haramun, kamar yadda ya ta zo a nan ɗin. Babun fi karahiyatin na'ayi, babun da ya zo wajen haramci, ba ku ka na fassara ba, an haramta anna'ayi, an gane, ba da labarin mutuwa na alfahari. Malam yake cewa anna'ayu, in ji mai sharhi, bi fatahin nuni wa sukunil aini, ainin na ai mata sukuni, an gane, almuhmala, wata khafiful ya'i, yannan ai mata takhafifi, shine a ce anna'ayu, anna'ayu, ana ganewa. Wa fihi, ya ce kai ya zo ma za a iya yi wa ainin kisra, an gane, kuma a shaddada wannan yaɗin, kaga yana da lugga biyu kenan. Yace ya zo wa huwa fil lugha, ya zo shine ka ce anna'iyu, anna'iyu maimakon anna'ayu, ana ganewa, ka iya cewa anna'iyu ya halatta. Malam ya ce shine al-ihbar bi mautil mayyiti, ba da labarin, an gane, mutuwar mamaci, ba da labarin wani ya mutu. Yace kamar yadda zuwa cikin sihahu da qamus da waninsu, min kutubin lugha, daga littattafan lugha. Malam afallahu anhu, jami'u afallahu anhu, ya ce an yi saɓani a nan a wajen ainihin nusahar, wato Sunan Tirmidhi, wajen tartibin, wajen jero hadisin wannan babi. Yace a wata nusahar hadisin Abdullahi dan Mas'ud ake gabatarwa, a wata nusahar hadisin Huzaifatul Yamani ake gabatarwa. Yace kamar yadda ya zo a cikin Nusahatul Hindiya, wato nusahar da aka buga ta ƙasar Indiya. Yace ita ma nusaha ce wacce ba ta da laifi, sai yasa ya ce ita da ita na dogara nan nema, in ji Muhammadu da Itibi. Sai na fara gabatar da hadisin a Huzaifatul Yamani kafin hadisin Abdullahi dan Mas'udu. Ma'ana a wata nasahar hadisin Abdullahi dan Mas'udu ake fara kawowa, wannan duk ba matsala ba ne, sannan sai a kawo hadisin Huzaifa. Yace amma ni na dogara ne da Nusuhatul Hindiyya. حدثنا أحمد بن منين قال حدثنا عبد القدوس بن بكر بن خنيس قال حدثنا حبيب بن سليم العبسي عن بلال بن يحيى العبسي عن حذيفة بن اليماني، دقى حذيفة اليماني، قال حذيفة اليماني يتي إذا مت، ko ka ce iza mitu, shi ma yana lugga biyu, ana ganewa. Ya halatta mimin nan kai min rufu'a, ya halatta mimin nan kai makisra, ana ganewa da kyau ko? Ya halatta ka ce, ya ce iza mutu ko iza mitu, in ji Huzaifatul Yamani, ya ce idan na mutu, fala tu'zunu bi, kan ku sanar da kowa na mutu. Me dalili na?
Inni akhafu an yakuna na'yan, ina tsoron kada ya zama na'ayi ne. Ni kuma fa inni sami'tu Rasulullah, ni kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin hani anin na'ayi, daga na'ayu. To kaga sai malamai suka ce kala biyu ne. Shi ma wanda yake nufi nan irin na jahiliya, an gane, shine ba da labarin mutuwa ta hanyar alfahari, a rinka yawo yadda suke a jahiliya, ɗaukar doki ake, mahayi ya hau ya rinka yawo majalisi majalisi, unguwa unguwa, an gane, yana wane ya mutu, mai daraja kaza, maɗaukaki kaza, an gane da kyau ko? To wannan na'ayin an hana shi. In kai tsaye kai nazari, ana ɗan kamanta shi mu a yanzu, shine a faɗa a rediyo, a gidan rediyo, a ce shine ma'aikaci kaza wanda ya bar kaza, yana da mata kaza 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 kaza. Gaskiya wannan zai kama da na'ayi irin na jahiliya, an gane, domin wanda malamai suka haɗu, kamar da Imamu Tirmidhi zai faɗa, sanar da makota, sanar da abokansa, sanar da yan uwansa, ba sai an je gidan rediyo ba. Da Allah ana ganewa, ba sai an je gidan rediyo ba, an gane, unguwa kurun kowanne gashi nan, kamar yanzu a masallatanmu a faɗa wane ya mutu, shi kenan ya isa. Amma a tafi gidan rediyo, an gane, a faɗa shine mai martaba kaza, mai daraja kaza, ya riƙe matsaye kaza da kaza, gaskiya yana ɗan kama, ni a fahimta ta. Dan Allah ana ganewa, haka a kiyaye irin wannan. Shi yake nufi a nan, irin wannan na'ayin da ake faɗe na nuna alfaharin mutum, ai ta yama ɗiɗi ana mai daraja kaza, mai ɗaukaka kaza, a jahiliya haka suke yi. Yace to ni ma kar ku yi irin wannan. Da Allah ana ganewa, ina tsoron kada ya zama irin wannan na'ayin ne. Bari mu ƙara bin hadisin. Malam ya ce Huzaifatul Yamani, Huzaifatul Yamani sunansa na gaskiya Husailu, Husailu, wasu suna ce mai Hislu ala Abasi, shi ma ɗan ƙabilar Abasi ne. Haliful Ansar, asalinsa ba mutumin Madina ba ne. In an ce halif, an gane, zuwa yayi wani ya karɓe shi ya zama ubangidansa. A ƙa'idar Larabci shi ake cewa halifu. Asalinsa kenan ba mutumin Madina ba ne, zuwa yayi da suka karɓe shi, to shi kenan kuma ya zama ɗan Madina. As-sahabiyul jalilu, sahabi ne babba malam, min as-sabiqina, yana daga cikin wanda suka riga kowa shiga musulunci. Sahafi Muslimin anhu, ya inganta a ruwaye Imamu Muslim daga gare shi, yace anna Rasulullah, shi yake bada labarin nan, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama a alamahu bima kana wa ma yakunu kai ila an taqumu sa'a. Annabi ya sanar da shi duk abin da zai faru da abin da ya faru da abin da zai faru nan gaba har tashin alkiyama. Shi da bakin sa ya faɗa, duk Annabi ya gaya mu duk abin da zai faru. Allah ya sanar da Annabi, Annabi kuma ya sanar da ni, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Yasa sahabbai turke shi suke yi. Sai na Umar ya sha turke shi, dan Allah ka gaya min gaskiya, shin Annabi ya baka labari ko a ɓoye ni munafiki ne? Ce wallahi baka ciki. Ya rantse mai, ce wallahi baka ciki, ce wallahi baka daga ciki. Duk irin wannan saboda sun san Annabi ya kai sahibu sirrin Rasulillah, haka ake kiransa, sahibin sirrin Annabi. Irin wannan sirrukan kenan, tun duk abin da zai faru da abin da ya faru da abin da zai faru nan gaba ya sanar da shi, ya inganta. Wa abuhu, babansa sahabiyun, shi ma sahabi ne, ya yi shahada ne a Uhudu, don musulmai ne ma suka kashe shi lokacin da shaidan ya kururuwa, suna juyowa malam kawai suka fammar za suke kafiri ne, ya rugo a guje yana babana ne, babana ne, kafin ina sun shahidanta shi, ya ce na yafe muku kuma. Kaji imani na gaske, saboda ya san cikin kuskure ne, ba su san babansa ba ne. Da Allah ana ganewa. Wa mata Huzaifatu, Huzaifatu ya rasu fi awwali khilafati Aliyin, a farkon halifancin Sayyidina Ali, sanata 36, shekara ta 36 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi rawaito mana hadisin nan an Huzaifata bin al-Yamani annahu qala, Huzaifata al-Yamani ya ce idza muttu, neman rufu'a ko idza mittu, malam yace bi ƙasar mim wa dammiha, mimin nan kai mata kisra ko mimin nan kai mata damma, min mata yamu ya matu, an gane, to shine yake ce mitu kenan. Min mata ya matu, ka khafa ya khafu, sai ka ce hiftu. Yanzu ka ce khafa ya khafu, idan zaka jingina, an gane, ta ulfa'il, sai ka ce hiftu, kaga shine anan ma sai ka ce mittu. Dan Allah ana ganewa. Ka kala in ka ga dama ka ce min mata ya mutu, to kuma ya koma a nan wajen min kala ya ƙulu, to a nan wajen shine sai ka ce mata, sai ka ce mutu, anan sai kai mun rufa.
Ina fata ga domin ya zama min babin nasara kenan, yansuru. Dan Allah ana ganewa? Can kuma min babin ainihin wato fataha yaftahu. Malai ya ce yana da lugga kenan nawa? Lugga biyu kenan. Sai sa an ga dama ka ce mutu, an ga dama ka ce mittu, ba wanda zai ce kai kuskure a lugar Larabci. Ana ganewa? In ka ce mittu to daga hafa ne ya hafu, in ka ce mutu daga me ƙala ne ya ƙulu. Ya ce za ka iya cewa irin su dimta ma, fili mai illa dimta, ya ce ta dumu. An gane? Waza da Ibn al-Qattani ma ya ce irin su kidta, kidtu, ya ce ta kudu, wa jidtu ta judu, irin kyauta kenan. Jidtu na yi alheri, ya ce ta judu. An gane? Waje a fiye ma sai shi ma kuma yana da luggabe din dan zaka iya cewa takadu tajadu, maimakon jada ya judu, maimakon kada ya kudu, zaka iya cewa kada ya kadu, jada ya jadu. Duk malam sun ce yayi, zaka iya faɗi. In ji Huzaifatul Yamani ya ce idan na mutu fala tu'zinu, kar ku sanar da mutuwata. Al'izana nan huwa al'ilamu, ai la tu'limu nasa, kar ku sanar da mutane na mutu, bi mutu, bi mauti, da mutuwata. Inni, me dalili na? Ai li anni, domin ni akhafu, ina tsoron an yakuna hadha al-ilamu, wannan sanarwar ta zama na'ayan, na'ayi ne. An gane? Na'ayi ne malam. Fa inni sami'tu Rasulullah, adh-dhahiru yanha, fa inni sami'tu Rasulullah, domin na ji annabi yanha anin na'ayi, yana hana na'ayu. Adh-dhahiru, malamai suka ce zahirin magana annahu Huzaifatul Yamani arada bin na'i, yana nufin da na'ayin nan fi hadha al-hadisi, a wannan hadisi, ma'anahu al-lughawi, ma'anarsa ta lugha yake nufi. Wa hamala nahaya ala mutlaqin na'i kawai shi a nan shi an gane ya ɗauka ne akan kurin luga na lugga, ma'ana duk wani sanarwa walau dangin ma. Ai ku gane karatun, shine kalmar mutlaqi. Shi nan kada sanar da kowa ma, kowa kada sanar da shi, yan uwansa na gida kawai su kawai ke sai masallah sai su kai shi. Shi ya ɗauke shi a matsayin mutlaqi, tunda ya ɗauke shi a matsayin mutlaqi shi yake nufi a nan. Wa qala ghayruhu min ahli ilmi, wasu kuma suka ce daga cikin malamai, innal murada bin na'i fi hadha hadisi, a wannan hadisi na'ayin da Huzaifatul Yamani yake nufi an-na'yul ma'rufu, na'ayin nan sananne fil jahiliya, a jahiliya. An gane da kyau ko? Wanne ne? Qala al-Asma'i, babban malamin lugha da ya zagaye ƙasashen Larabawa don tattare mana lugha, ya ce kanat larabu ne, Larabawa sun kasance idza ma tafihim maitun ko mayyitun, mun ce ayi halatta ko? Shi ma yana da lugha biyu ko? Maitun ko ka ce mayyitun, shi ma mun faɗa duk a baya. Kake yana lugga biyu, ba kai laifi ba. Kaga dama ka ce maitun, kaga dama ka ce mayyitun. Idan mamaci ya mutu a cikin su, an gane, lahu qadarun, yana da daraja. To rakiba rakibun farasan, wani ne ke hawa doki, waje ala yasiru fin nasi, sai ya zagaye garin gaba ɗaya. An gane? Waye kule yana cewa na ai fulanan, ina ba ku labarin wane ya mutu, mai kiman nan, mai darajar nan. To kaga irin wannan ne. Saboda haka labarin ba da mutuwa kada ya faɗaɗa kenan. Yanzu abin da ake so a nuna kenan, faɗaɗa wannan da ake yi, malam, zai iya zama irin na jahiliya. Baka ji ba yawatawa suke yi? Ai ma'ana ina ba ku labarin mutuwarsa. Don haka mabaniyun alal kasari na ai, shi ma fi'ili ne da ake ce man mai ismul fi'ili ake kiransa. Shine irin su daraki, irin su nazali, duk wani fi'ili sulasi in ka ga dama za ka iya mai da shi ismul fi'ili, amma ala wazan fa'ali, to sai ya zama mabaniyun alal kasari. Ai kuna ganewa? In ka ce nazali, sako kenan, daidai yake da inzil. Daraki, udruk kenan. Zahabi, izhab, ya halatta. Haraji, yanzu ka ga dama ka yi cewa wane ukhruj, maimakon ka ce da shi ukhruj sai ka ce haraji. Dan Allah ana gane karatun ko? To Allah gara ganar da mu. To irinsa ne sai su rinka yawatawa unguwa unguwa, ana na'ai fulanan, na'ai fulanan, muna sanar da ku labarin mutuwar wane mai daraja kaza, mai kima kaza. Da Allah ana ganewa? To in dai za a ba da irin wannan labarin yanzu, kamar misali ya ce sai an karaɗe Kano, yanzu a unguwan nan yake, da Allah unguwan na dan sanar da mutane mana, ba ya isa ba. An gane? A eriyoyin nan namu a sanar, amma ce sai an tafi cikin gari, ina ne ina ne. Shine nake gaya muku ni a fahimta ta, yanzu irin wanda ake zuwa gidan rediyon nan zai iya zama irin haka, ko ba haka ba ne ko? Wanda ba lallai ba ne, ba sai an yi haka ba. Jama'a za su haɗa a je a kai shi. Ina jin ka.
To Zamanin fa da ake gwada wane ya mutu ta watsawa a cikin
A cikin midiya da shauransu, shi ma duk zai ya ɗauka. Ni da fahimta ta.
Malam, in kuma an faɗa ba tare da an ce shi ne wane
Mai daraja kaza, ba matsala, to ba matsala. Amma dai a yadda malamai suke nunawa, kada a faɗaɗa. Faɗaɗa wannan ita ce za ta iya zama irin wanda ba a so ɗin. Da Allah ana ganewa, iya wanda ake tunanin su sani, an gane, su zo su yi mar wanka, su yi mar sallah, kamar yadda za mu ji bayanin bara mu ƙara ji. Malam yake cewa wa inna ma qalu hadha, me yasa malamai suka faɗa haka? Yace li annahu qad sabata, domin ya tabbata annahu sallallahu alaihi wa sallama na'a an-najashiya, ya ba da labarin mutuwar Najashi. Sai sa ka ce ashe kenan za a iya ba da labari, amma kada ya zama da alfahari. Ko kuma me, wa aidan qad sabata, kai ya tabbata ma annabi ya ba da labarin mutuwar Zaid bin Harisata wa Ja'far bin Abi Talib wa Abdullahi bin Rawahata hina qutilu bi Mu'tata, lokacin da aka kashe su a Mu'tata. An gane, tafiyar malam ta wajen kwanaki ce, amma Allah ya sanar da annabi mu'jiza. A take na annabi ya tara mutane a masallaci, ya ce wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, mai musu sallah. Wa aidan, har yau annabi ya ba da labarin, an gane ko, sabata annahu qala hina uhbira bi mauti sauda'i aw shabi alladhi kana yaqummu almasjida. Annabi ya ba da labari, ya tabbata ya ba da labari lokacin da dattijuwan nan, matan nan, bakar matan nan da ta mutu, an gane ko, saurayin nan da ya mutu wanda yake mai share masallacin Annabi. Ya tabbata ruwa ya bi an ce, amma kuma duk kowanne ya tabbata daban-daban ne. Mace ce kullum tana share masallaci, ko a saurayi ne kullum yana share masallaci. Kaji muhimmancin kula da masallaci da share masallaci. Sai annabi ya ce ala azantumuni, dan me ba ku sanar da ni mutuwar su ba? Gashi kaga ya halatta, wanda kaga ya cancanta a sanar da shi, a sanar da shi. Makota ne a unguwa, a sanar da shi. A nan aka gano ba na'ayi mutlaki ba ne, an gane, akwai na'ayi mahasusi, shine nau'ani, nau'i biyu ne. Wanda za a hau abin hawa a yawata an hana, amma a sanar da wanda ya cancanta a sanar ya halatta. To fa hadha kulluhu, duk wannan in ka lura, ya dullu, yana mana nuni ala anna mujarrad al-i'lami bil mauti, kawai sanar da mutuwa, la yakunu na'yin muharraman, wannan ba zai zama na'ayi wanda aka haramta ba. To kaga kenan, to shine yanzu ko da rediyon ne, kada a faɗi alfarma irin alfaharin nan, kawai in dai sanar da mutuwan ne kawai ya halatta, an gane, ba za a ce Muharram ba. Wa in kana bi itibarin lugha, idan ko dangane da yadda yake a yaren Larabci, yadda jahiliya suke, to wannan sai a ce haramun ne. Shine wanne? Shine annayu allazi kana fil jahiliya, shine na'ayin da yake kasancewa a jahiliya. Jam'an bainal ahadisi, dan mu hada hadisan nan guda biyu. Mun ga annabi ya ba da labari, ya sanar, ya ce kuma dan me ba sanar da shi ba? Da kuma wannan hadisi da ya ce annabi ya hana na'ayi da wa da ainihin Huzaifa Limani ya gaya mana. To ya za mu hada? Sai mu hada cewa wancan an hada shi da alfahari irin na jahiliya haramun ne, in ko ba a hada shi da alfahari ba irin na jahiliya sai mu ce ya halatta. Shine qala Ibnu al-Arabi, babban malami Ibnu al-Arabi, da al, an gane, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, ba maliki ne, da Allah ana ganewa. Amma an ka cire al din, to wannan ba ma guje ne. Shine ka ce Ibnu Arabiyyin wani daga cikin wanda ya sabbaba duk fitinar da muke ciki a yanzu, duk rigingimin da muke ciki a yanzu, an gane ko, tsakanin ahli sunna da yan bid'a, Ibnu Arabi yana daga cikin wanda ya ba da gudunmawa sosai, saboda littafansa aka ɗauko aka karanta aka markaɗe su ake aiki da su. To lalle ko za a samu fitina, dan shi bai yadda akwai Allah ba, an gane, yana daga cikin aqidarsa kowa Allah ne, shi ya fara zuwa da wahdatul wujudi. Yana littafai da dama, kuma abin takeici da bakin ciki, wai yanzu ƙara buga su ake ana narko su ƙasar nan, kaje dan haifar da fitina kuma ma. Allah me ne ya odarsa, wanda zai odar ya sayar ma, ni ina ganin laifinsa a rayuwata, ni ina ganin laifinsa. Ba zan sai da littafin da na san babu addini a ciki ba, kuma na yi imani Allah ba zai yadda ba, na yi imani shari'a ba za ta yadda da haka ba. Na fata ana gane ko, a kawo abubuwan da kawai addini ne zalla, shikenan, ba ruwanka da kawo abin da zaka ce a hada waɗancan. In kai wannan bai siya ba, wancan ya siya ya karanta, kwakwalwarsa za ta rikice a kai, kuma ya yadda ya amince, zai ƙoƙarin yaɗawa, an ƙara samun rigima ko ba da fitina, an gane. To yana daga cikin wanda littattafansa suna wai har sharhi ake musu. Mutumin da ya ce babu Allah, duk mutumin da ya ce babu Allah, wani tawili za kai mar? A ƙur'anin cika ɗauko ƙur'ani da hadisin annabi, amma ka ce lallai kai sai ka yi mata tawili, sai ka kare maganganunsa, abun nan da ya faɗa yana kan daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana akwai fitina, shine ku ringa ganewa Ibnu al-Arabi da Ibnu Arabiyyin. Dan Allah kuna ganewa? Yawwa, in ka duba kamus ma duk zaka ga labarinsa. Wannan babban malami namu ya ce, an gane, za mu iya ɗauka daga an tattara waɗannan hadisai gaba ɗaya, za mu iya fahimtar abubuwa guda uku. Na farko, an gane, ilamul ahli, sanar da ahli, dangin mamaci, wal sahabi, abokansa, wa ahli salahi, mutanen kirki, a sanar da su wane ya mutu. Fa haza sunnatun, wannan sunna ne, don haka annabi yayi. An gane, ya sanar da sahabbansa gaba ɗayansu mutanen arziki ne, mutanen kirki. Ku tashi mu je mu yi bawan Allah can sallah, ya rasu, annajashiyu. Dan Allah ana ganewa? Na ɗaya kenan. Na biyu, da'awatul hafali lil mufaharati, gayya, gangami, taro dan alfahari, a cika, a ce wani ai gawarsa ta cika, kuma duk taron yuyu ne, wannan kuma haramun ne. Ana ganewa? In ji wa? In ji Ibn al-Arabi fa ya ce fa hadha tukrahu, wannan kuma haramun ne. Na uku, al-ilamu bi nau'in ahar, kai sanarwa da wani nau'i na daban ma, kan niyaha, yawo ana ihu ana kuka, ana ihu, wayo wani ya mutu, wayo sun shiga uku sun lalace, wa nahu zalika, da makamancin wannan, shi ma fa hadha yuhramu, wannan haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Ibn al-Arabi kaga ya karkasa mana kenan abubuwa. Wanne ne wanda ya halatta? Sanar da iyalinsa, an gane, danginsa, abokansa, bayan Allah nagari, ya isa shi kenan zo su taru su yi masa sallah. Qala Shaukani, Imam Shaukani bayan ya kawo magana can ta Ibn al-Arabi sai ya ce a dunkule dai, annal ilama lil ghusli, sanar da shi dan aimar wanka, aimar likafani, aimar sallah, a ɗauke shi a je a binne shi. Malam, an fitar da shi wannan sanarwar hakan, an fitar da shi daga na'ayin can da aka hana. Dan Allah ana ganewa? Sanar da gwargwadon mutanen da za su zo, wanda za su yi mar wanka, su yi mar likafani, su yi mar sallah, su ɗauke shi su je su binne shi, ya isa, ya isa. Ana gane karatun da kyau ko? Shine irin wanda me, shine irin wanda ya tabbata a zamanin annabi. Ina fata an gane. Eh, da ma ba'dahu, da abin da ya biyo bayan annabi ma, sanar da irin waɗannan ya halatta mala. Allah ya datar da mu. Wallahu ta'ala alam. Mala yake cewa hadisin nan na Huzaifa kuma bai inganta ba mala, saboda liyin kidahi, an sami yin kidahi, domin fa inna Bilal bin Yahaya, Bilal dan Yahaya, lam yasma min Huzaifa, ta bai ji karatun nan ba daga Huzaifa, ta bai gan shi ba. Fi ma qalahu Ibnu Mu'in, abin da ya Ibnu Mu'in ya faɗa, wanda shi kuma diddigi suka ringa bi. Shi kuma ba za ka ringa jin ana cewa haddasana Ibnu Mu'in ba. Ka san dalili? Shi yawon rijali kawai ya je tattare wa malamai. Shi in mutum ya rawaito hadisi sai ya je ya gan shi, sai ya zauna a garin tsawon watanni, ya san waye, ya bi diddiginsa, ya tabbatar mutumin kirki ne, sai ya zo ya rattaba. Ce wannan na bi diddiginsa, ku ɗau hadisinsa, mutumin kirki ne. Wannan na bi diddiginsa, mutumin banza ne. Na bi diddiginsa, kaza kaza. Ilimin rijali abokin Imam Ahmad ne, tare suka ringa yawan karatu. Dan Allah ana ganewa? To kaga shi wannan gudunmuwar da ya ba mutanen kenan. Ana ganewa da kyau ko? To kaji, wa fi kitabi Ibn Abi Hatimin, an gane, ya ce a littafin Ibn Abi Hatimin, wajadtuhu, na same shi, ya qulu balagani an Huzaifata. Tunda ya ce balagani an Huzaifata kuwa bai gan shi ba, shi ma cewa yake labari ya isan mun daga Huzaifa. Dan haka yanzu idan ya ce, an gane, sami'tu Huzaifata, bai inganta ba. An gane, ba su haɗu ba ko kaɗan. Wa Habibu bin Sulaimin, ga wata illar da take cikin wannan isnadin hadisin, ya ce Habibu bin Sulaimin babu wanda ya ce mutumin kirki ne, ai babu wanda ya ce siƙa ne sai Ibn Hibbana. Shi kuma Ibn Hibbana idan ya ce wani siƙa ne, ana bin diddigi, ana bin diddigi, saboda yana da ɗan sakaci. Don haka ya zo a cikin Taqrib na Ibn Hajarin cewa i maqbulun Habibu bin Sulaimin, malam, maqbulun ne. In an ce maqbulun, daraja daraja ne. Ga karanta littafin malam, duk malaman hadisi an ba su daraja daraja. Duk wanda kaji an ce maqbulun, ana karɓa hadisin sa ne, amma sai dai mutaba'a ne, amma ba in shi kadai ya rawaito hadisin ba. Shine ma'ana maqbulun. Ai kuna gane karatu? In shi kadai ya rawaito hadisin ba za ka karɓa ba, amma idan wani ya rawaito, shi ma ya rawaito, sai a ce hadisin ya inganta. An gane, maqbulun kenan inda mutaba'a. Hadisin nan akwai ayyuma guda nawa? Guda biyar da suka fitar da wannan hadisin. Wa qawluhu, Imam Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun, hadisi ne hasanun. Yace a wani lafazin ma har cewa yi hasanun sahihun. Yace to mu ma kad arabta, yanzu ka ji dai an ce dhaifi ne. To shi ma Imam Tirmidhi wani jikon yana haka, shi ma Allah ya mara afuwa. An gane, hadisi bai inganta ba yakan ce ya inganta. Wani sa'in yana inganta shi ne da ma'ana. Ma'anarsa irin waɗancan hadisai da suka zo da annabi ya ba da labarin mutuwa, Dan Allah ana ganewa da ya ba da labarin mutuwa, to sai a inganta shi in an kasanta, in an nau'anta shi na'ayin nan guda biyu kamar yadda muka yanzu mun nau'anta shi guda biyu, amma hadisin isnadin sararauna ne. To ga na biyu: حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا حكام بن سلم وهارون بن المغيرة عن عنبسة عن أبي حمزة عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله. وانا عبد الله ني بن مسعود ne alƙama madalla. Eh, alƙama ɗalibinsa ne kuma mutumin Kufa ne. Idan ka bi diddigi, alƙama kufiyun ne. Duk ɗalibin da ya ce an Abdullahi, in dai ɗan Kufa ne, Abdullahi ɗan Mas'udi ne. Anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙala ya ce iyyakum wannan aya. Annabi ya ce ku kiyayi na ayu, shine ba da labari irin na mutuwa irin na jahiliya. Ya gaya maka ma meye irin wanda aka hana, wani na'ayi aka hana. Fa innan na'aya min amalil jahiliya. Kaji ba irin sanar da labarin nan na alfahari, ai gayya a tara jama'a, shine muna dan kwatanta irin sa ni ma yanzu a fahimta ta. An gane, mutum ya mutu tun ƙarfe 4 na jiya, amma sai a ce sai gobe ƙarfe 10, ana buƙatar na Kaduna, an gane, na Legas, na ina ne, su zo a hada ya gangami. Zai iya shiga cikin irin wannan. Ɗan unguwarku kawai maƙota aka haɗa ya isa, an tattara an masalla tun ƙarfe 4 ya mutu a jiya. Malam, ana yi ko ba yi a garin nan? Eh, tun ƙarfe 4 fa, wani ma tun ƙarfe ainihin nawa, amma sai a ce sai gobe, goben ma ce sai azhar. Na shaji ba ma ƙarfe 7 ba, ba ma 10 ba, sai a ce sai azhar. Me ake jira? Daga Ingila ma ake tunanin wasu za su zo, an gane, daga America, daga za su shigo jirgi ne su taho. Zai iya shiga irin wannan. An gane, alfahari ne. Kaga ya shiga cikin nau'i na biyu dawa da Ibn al-Arabi ya gaya mana, ya ce shine ad'awatul hafali lil mufahara, dan alfahari ya ce kai wani ga wasu an cika, to dan haka suka tsaya, an gane, suka yi gayya din. To ya shiga cikin irin wannan, haramun ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Malam ya ce an Abdullahi bin Mas'ud, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, anin nabi annahu qala, ya ce iyyakum wan na'aya. Wannan shi muke ce ma'ana hau at-tahzir. Akwai al-igra'u, akwai at-tahzir. An gane, ka karanta yana daga cikin, suna daga cikin wanda nasaba ake musu. Dukkan abin da ya zo da ainihin muhazzar, shi muhazzar iyaka wa sharra wa nahwahu nasab muhazzirun bi mastitaruhu wa jab, wajibi ne. An gane, sunan da ya zo muhazzar wanda ya biyo bayan iyaka shine iyaka wa sharra, iyaka wa na'aya. Annaya muna ce man muhazzar. To duk inda ya zo nasaba ake mara, yana daga cikin guraren da ake musu nasaba. Dan Allah ana ganewa, ana neman nasaba ne bi fi'ilin, shine bi fi'ilin mustatirin wujuban, wajibi ne. An gane, ai ma'ana iyaka wan na'aya, ijtanibu an-na'aya, wannan fi'ilin shine ake kaddarawa. Ihzar, ko ka kaddara fi'ilin ihzar, ihzarin na'aya shine ma'anar iyyakum. Dan Allah ana ganewa, akwai fi'ili a wajen da ake kaddarawa. Ku kiyayi ba da labari na mutuwa irin na jahiliya, domin fa innan na'aya, sai faɗi dalili. Dalilin da yasa na hana ku, min amalil jahiliya, yana daga aiki irin na jahiliya. Fa innahum kanu idza mata minhum zu qadarin, domin sun kasance idan mai kima da daraja ya mutu a cikin su, rakiba minhum insanun farasa, sai wani mutum ya hau kan doki ya ta yawatawa anguwa unguwa, gari gari, yana cewa na ahi na a'i fulana, muna ba ku labarin mutuwar wane, a taru za a yi jana'iza lokaci kaza. Ana ganewa? Malam ya ce iyakum, in ji Imamul Manawi, iyakum wannaya, ai ma'anarsa ittaqun na'aya, ku kiyayi ba da labarin mutuwa irin na jahiliya. Wal muradu bin na'i fi hadha hadisi, amma na'ayin da ake nufi a wannan hadisin shine irin wanda ya zo irin na jahiliya. Ana ganewa? Eh, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata, an Ibrahima annahu qala, Ibrahimun Nakhai ake nufi, babban malamin Sham kenan, ya ce la ba'asa, babu laifi, idza mata rajulu, idan mutum ya mutu, an yu'zina sadiquhu ashabahu, abokinsa amininsa ya je ya sanar da abokansa, babu laifi, ya sanar da makota, babu laifi. Wannan babu laifi, ba na'i ne wanda aka hana ba. Qala Abu Abdullah, Abu Abdullahi ya ce a nan wajen malamai suka ce fi mi uzamun nusukhi, a mafi yawan nusuhohin Sunan Tirmidhi Abdullahi aka ce, ba Abu Abdullahi ba. Zai zama Abu Abdullahi kenan kuskure ne, an gane? Amma a wata sai a ce Abu Abdullah. A nan kuma mafi yawan malamai sun ce kuskure ne waccan nusuhar da ta ce Abu Abdullah, dan ana nufin Abdullahi dan Mas'udu, shi kuma ba a ce ma Abu Abdullah. Kaga kenan nusuhar da ta ce ƙala Abdullahi da nusuhar da ta ce ƙala Abu Abdullahi, wacce ce daidai? Malam sai a kuskurantar da wacce ta ce Abu Abdullah, dan Abdullahi ne dan Mas'udu yake mana fassara. Wannan ya ce menene na yi? Shine ƙala Abdullahi. Abdullahi dan Mas'udu ya ce annayu, abin da yake nufi da na yi azanon, sanarwa irin ta alfahari. Mu ma kiran sallah azanon, ai duk ma'anarsa ɗaya. Azanon da ya ce azanon, ai al'ilamu, sanarwa, sanarwa bil maiti, da mutuwar mamaci, ko ka ce bil mayyiti, azanon bil mayyiti. An gane? Ya ce kiran sallah da mamaci kenan. A'a, ai sanarwa, sanarwar wane ya mutu. Dan Allah ana gane karatun da kyau? Malam ya ce hadisin nan na Abdullahi shi ma bin Mas'udin, ya ce shi ma da'ifi ne, shi ma bai inganta ba, saboda shehin musannaf din, babban malamin Imamu Tirmizi, da'ifi ne malam. Sannan akwai Abi Hamzatu Al-Maimun Al-A'war, shi ma da'ifi ne. An gane? Saboda haka wannan hadisi mutum biyu ne suka rawaito shi ma, daga Imamu a Tirmizi sai Imamu Daraqutni, su kaɗai ne suka rawaito wannan hadisin. Wa bil babi, inji Imamu Tirmidhi, ya ce a wannan babi an Huzaifata, an karbo hadisi daga Huzaifa. To kar ka ɗauka wani ne daban wanda Imamu Tirmidhi ba kasafe yake haka ba. Hadisin da ya kawo a babin ya ambato wannan sahabin, to baya sa shi wa fil babi. Kuna ganewa? Baya yi ai, ko yana yi? Baya yi, sai dai ya jero wasu sahabban wanda suka rawaito wannan hadisin irin na wannan sahabin da yake cikin wannan babin. To wannan kuwa sun ce wannan dai hadisi da Imamu Tirmidhi ya fara kawo mana ba yanzu yanzu nan muka yi shi ba, da ya ce iza mutu ko iza mitu, an gane, fala tu'zinu bi. To shine fa, shine ba wai inda wani lafazin ne daban ba irin wannan lafazin ba, to shine a nan sai a ka'ida Imamu Tirmidhi sai ya ce wa bil babi. Ai kuna ganewa? An gane ko? To a nan sai ya ma uzuri, ya ce ka gane. حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا عبد الله بن الوليد العدني عن سفيان الثوري عن أبي حمزة, kaga irin wancan ne dai, irin wancan ce ruwayar ko kuwa, an Ibrahima an Alqamata an Abdullahi dan Mas'udu nahwahu wa lam yarfa'ahu, sai dai a nan bai daga hadisin ya ce annabi ne ya faɗa ba. Kuna ganewa? Walam yadhkur fihi, kuma a wannan ruwaya bai ambaci wannan ayo azanun bil mayyit ba. To malamai sun ce kuma jingina shi zuwa Abdullahi dan Mas'ud ya inganta, amma jingina shi zuwa annabi bai inganta ba. Allah jama'a, kuna gane karatun da kyau? Eh, ma'ana a nan Imam Tirmidhi ya kawo mana ruwaya biyu ne. Ya kawo mana ruwaya Abdullahi dan Mas'ud inda ita ce ta farkon nan da muka yi, inda ya ce qala Rasulullahi ko sami'tu nabiyya, kaga ya daga ya ce annabi ne ya faɗa. Dan Allah ana ganewa? Amma a wannan ruwayar me suka ce? Walam yarfa'ahu, sai suka ce kawai qala Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ne ya ce iyyakum wan na'ya, ba annabi ne ya faɗa ba. Dan Allah ku ringa ganewa, jingina maganar ga Abdullahi dan Mas'ud ta inganta, ana ganewa? Amma jingina maganar izuwa annabi bata inganta ba. Iyyakum wa sharra, an gane? Iyyakum wan na'ya kai fa innahu me, an gane, min amalin jahiliya. Amma a jingina ta ga Abdullahi dan Mas'ud ta tabbata, shine a nan inda ya kawo da ya ce walam yarfa'ahu, kuma sannan walam yadhkur fihi wan naya azanun bil mayyit. Ina fatan an gane. Allah ya kara ganar da mu. Malam ya ce wa Abu Hamzata, inji Imamu Tirmidhi ya ce kaga Abu Hamzata huwa Maimunul A'war, shine Maimunu makaho ne. Walaysa huwa bil qawi, Imamu Tirmidhi yana hukunta mana shi, ya ce ba qawi ba ne. An gane? Inda ahlul hadisi, a wajen malaman hadisi, idan ka ji malaman hadisi sun ce wani ba qawi ba ne, kinaya ce, zaifi ne. An gane? Hadisin sa ba a karɓa. An gane da kyau ko? Shine ma'ana. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ƙara cewa hadisu Abdullahi, hadisin nan na Abdullahi dan Mas'udu hadisun garibun in ka jingina shi ga annabi. Ka gani, garibi ne. Idan Imam Tirmidhi ya ce ma kuma hadisi garibi ne, da'ifi ne, bai inganta ba. Wa qad kariha ba'd ahli ilmi annaya, amma wasu daga cikin malamai mabota ilimi sun ce na'ayu haramun ne.
Amma fa wan na'yu indahum, ga abin da na'ayi yake a wajensu. Meye ma'anan na'ayi a wajen magabatan da suka ce haramun ne an yunada fin nasi, a rinka zagayawa a mutane ana shelatawa, ana anna fulanan mata, wane ya mutu, da ya shahadu janazatahu, dan su halarci jana'izarsa, a wannan haramun ne. Shi su abin da suka fahimta kenan. An gane, a ɗau bututu a rinka yawo kwararo kwararo ana sanarwa, a wannan na'ayi ne wanda haramun ne. Wa qala ba'd ahli ilmi, amma wasu ma'abota ilimi suka ce la ba'sa, babu laifi, an yi ulima ahla qarabatihi, kawai a sanar da danginsa, wa ihwanahu, a sanar da ƴan uwansa. Wa ruwiya, an rawaito, an Ibrahima, daga Ibrahimin Nakha'i ake nufi, annahu qala, ya ce la ba'sa, babu laifi, bi an yu'lima ar-rajulu qarabatahu, wani mutum ya tashi ya zagaya ya sanar da danginsa, duk danginsa, an gane, su ma wanda suke cikin gari, kaga yanzu an musu waya an sanar da su ba laifi ba ne, an gane. Amma ya maɗi ɗin nan da za a yi ta tayi a gari, malam zai shiga cikin na yi. Abinda magabata, wasu daga cikin magabata suka fahimta kenan, an gane. Amma a sanar da danginsa don su zo su halarci gawarsa ya halatta, makota, an gane, abokansa, wannan ya halatta. Shine na'ayin da aka toge. Malam ya ce ga kaɗan daga cikin fiƙin wannan hadisi. Daga cikin fiƙin wannan hadisi fihi karahiyatun na yi, ko mun ji an ce haramun ne yin na yi, kuma wasu sun ɗauki wannan na'ayin wanda aka hana shine al-ma'ruf fil jahiliya, an gane, shine wanda yake sananne a jahiliya wanda muka bayanin sa. Fiƙi na gaba ya zo a hadisi ingantacce, an gane, annabi ya baya wa mutane labarin mutuwar Najashi fil yawmin ladhi mata, a ranar da ya rasu. Ya zo a hadisi sahihi a Sahihul Bukhari, annabi ya ba da labari, ya ba wa mutane labarin mutuwar Zaid da Jafaru da Abdullahi bin Rawaha. Ya zo hadisi ingantacce na Fadima, lokacin da sai na Rasulullahi ya rasu, ta ce wa abatahu, tana mai sanar da mutane, ya jama'a, babana ya rasu, ya abatahu ila Jibrila nana'ahu, kalmar nana'ahu tana cewa ina sanar da mala'ika Jibrilu, wata nan gane a matsayin kuma ya sani, amma da takan cewa ina sanar da mala'ika Jibrilu, shine babban abokin annaba a duniya, an gane, babu wanda ya fi shi, daga shi sai sayyidina Abubakar. To ina ba shi labarin mutuwar sayyidina Rasulullahi. Na Fadima zafin mutuwa, raɗaɗin mutuwa, nan mutuwar babanta, annabinta, sayyidina Rasulullahi, haka ta rinka faɗi. Wannan kaga babu laifi. Ya zo a cikin hadisi gangariya, an gane, na kissar mutumin nan ko matan nan ko bakar matan nan da ta mutu, aka je aka binne ta da daddare, annabi ya ce dan me ba ku sanar da ni ba? To sai malam ya ce fa hadhihi la hadisu, waɗannan hadisai aka gane dalatun, su ne mana nuni ala jawazin na yi ko akan halaccin sanar da labarin mutuwa. Ka gane? To yaya za mu haɗa hadisin da wannan da wannan? Shine haɗawar da muka yi, shine cewa, an gane, idan annal al'ilama, sanar da labarin mutuwa don masu yi sallah su zo, an gane ko, a kirawo su su zo a yi mar wanka, a yi mar sallah, jaizun, wannan ja'i kai, bal huwa sunnatu, wannan sunna ne ba, kama sabata, kamar da ya tabbata yanzu hadisan da muka kawo ma. Amma wanda ba wannan ba, wani wannan irin na nuna alfahari da gayya dan a nuna taron jama'a da gayya irin na jahiliya, shi aka hana. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a cikin abin da muka karanta. Ina ganin za mu tsaya a nan, ba za mu iya shiga babin gaba ba ko? Eh, babu lokaci ko? To Allah ya datar da mu, Allah ya sa mana albarka abin da muka karanta. Allah ka ba mu ikon ɗauka, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairati.
Dattijon nan da muka je muka yi gaisuwa shi ma Allah mai
Eh, shi ma ya rasu mato. Allah sarki, wannan dattijan nan, to shi ma Allah ya gafarta mar. Eh, kun ji dattijan da ranar muka je nan lokacin muka yi maka gaisuwa, kun ji shi ma ya rasu. Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya mar, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa matayenmu da ainihin ƴaƴayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu. Allah ka kwararo mana albarka, Allah ka kwararo mana albarka, Allah ka ije mana duk wata fitina, Allah ka ije mana duk wata fitina, duk fitina da za ta kawo saɓani da rikici, an gane, da karkashe al'umma, ya Allah ka mana maganinta. Allah, duk wanda ya jawo wata fitina, Allah ka mai masa kansa, Allah ka mai masa kansa. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya, ka zaunar da ainihin jihar nan tamu lafiya. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina, faqbidna ilayka ghayra mafatunina.
اللهم اجعل رحمتك وبركاتك علينا وعلى أهل بيوتنا إنك حميد مجيد. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك إنك أنت البر الرحيم. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.